Ka yi ta can wajen kana ta saka min ƙura ni ka.
To baby, ki haƙuri. Baby.
La rayuwar makaranta, rayuwar makaranta. Ai auren abokinka ma baka gari. Ha. Ah.
Ah, kai.
Ya.
Alabu.
Ya ne?
Kwana biyu.
Wallahi lafiya kalau. Ka san jiya na dawo daga makaranta.
Haba.
Wallahi
Na zuwa ne haka?
Zan je gidan mutumin, ka san ina school aka auren sa, zan yi mai alasanya alkhairi kuma in dan ga amarya.
Gidan wa?
Gidan Kabir.
Gidan Kabir. Amma ka kira shi a waya ka gaya masa zaka zo?
Ban gane kuma in kira shi a waya ba. Kabir fa abokinmu ne, kuma dan yi aure zan je gidansa sai na kira shi a waya? Sai ka ce wani zan je ganin gwamna ko wani shugaban kasa.
Zuwa gurin Kabir. Ai yafi, ai gwara ka taka ka je gurin shugaban kasa. Saboda bari ka ji in gaya maka, ita take sa shara, wanke-wanke, ɗiban ruwa, duk wani abu da ka sani da mace take yin shi, shi take sa shi.
Haba da Allah, sai ka ce a shirin fim. Haba, ya kake wannan magana?
Au, baka yarda ba?
A ni ban yarda ba. Ni ban yarda ba.
To ai taka za ka yanzu ka je idan ka ya baka.
Yanzu ma Yanzu ma dama gidan zan je.
Abin da nake gaya ma.
Da Allah ka daina wannan tunanin. Haba, ka ringa sa mai kyakkyawar fahimta mana. Ango guda ka ringa cewa mace za ta ringa sa shi.
Kana mamaki ne wallahi, amma abin da nake gaya ma gaskiya ne.
Ai ba zan yarda da kai ba.
Wallahi shi ke mata wanki, shi ke mata shara.
Ba zan yarda da kai ba.
Ya fa mugun lalacewa fa yanda baka tunani ba.
Kai da Allah ka daina wannan magana, mace ba ta isa ta juya shi ba. Na fa san waye abokina.
To shikenan.
Kai dai kawai kun sha biki bana nan, bari in je in mai ala sanya alkhairi.
Kai dai yanzu dai ka dage dai sai ka je ka gani.
Eh, sai na je.
To gwara ka je ka gani wa idan ka abin da ke faru.
Ba ma abin da zan gani.
Zaka dawo ka bani labari ne. Ba ka yadda bane.
Bari in je to.
To shikenan.
Yawwa, na gode.
Abu lafiya.
Yawwa.
Abu lafiya.
Ango, ango.
Ciao.
Baby, kin ji kamar buga.
O kira ake buga ƙofar, ni zan je in duba in ga waye. Kauce ka je ka duba ka ga waye.
Waye?
Habu ne.
Wani Habu?
Abokin Isiyaku na bayan layi.
Oh, Habu wanda aka ce ya tafi karatu? Allah sarki, ka dawo?
Eh wallahi na dawo.
To sannu da zuwa, ya gida?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Sannu, to na gode.
Wai me haka ne wai? Ka buɗe mana.
A'a, to ai gidan ne akwai ɗan wasu dokoki da ɗan tsare-tsare ne. Shi yasa ka ji ina ma magana ɗin ai ban buɗe ba. Me ya faru?
Wai kai dan Allah me yasa baka rabo da barkwanci ne? Eh, kai har yanzu ba za ka canja ba?
To ina zuwa dan Allah, bari mu yi magana da ita. Ina zuwa minti 2 dan Allah. Habu ne abokina da muka yi makaranta tare. Baya garin yanzu ya dawo, ina da shi ganin amarya.
Ganin amarya? An gaya mishi ni kura ce a gidan zu da za a zo kallo na?
A'a, kin san bisa al'adun Hausawa in aka yi aure abokan suna zuwa ganin amarya. Wasu gulmace, wasu kuma so suke tsakanin su Allah su ga mai kyau na aure ko mummuna.
Ka je can ku ga mai maganan da za ku yi, duk abin da za ku yi ku kare shi a can.
Habu, dan Allah maganar da zami ba za mu iya yi daga nan mu yi ba mu yi.
Wai kai dan Allah me yasa baka rabo da barkwanci ne?
A'a, ba wasa ba ne. Ai ka san gidan ne ba ni kaɗai ba ne, ita ɗin amaryar ce. Komai sai na faɗa mata shi yasa.
Amarya fa na zo gani, ba wai zuwa ne gidan da tarewa ba.
To bari in faɗa mata, ina zuwa dan Allah. A'a. Mun yi magana da shi, to amma ina neman masa alfarma dan Allah ya ɗan shigo ko minti 5 ne ya zo ya gaisa ɗaya ya fita. Ki taimaka ko minti 5 ne in ya ɗan shigo sai ku gaisa.
Minti 5 ko? Ba zai da wuce minti 5 ɗin ba.
In Allah ya yarda. Habu? To ita ta ce in tambaye ka wai za ka yi kamar minti nawa ne in ka shigo ɗin to?
Kai. Ba zan wuce minti 5 ba.
Kamar minti 5 ya isa?
Eh, minti 5 ma ya isa.
To ba damuwa, ba sai ka haɗa da Allah ba, bari in faɗa mata, ai ita ce ake faɗa.
Karfa wannan maganar da ake faɗa a kan shi.
Zama gaskiya.
Ya yadda ya ce zai yi minti 5 in an gaisa sai ya tafi.
Je ka shigo da shi.
To baby, ina godiya. Ina godiya, baby. Yau Abubakar, ka shigo.
Ba da Allah, tun ɗazu ka ban mutum a waje.
A'a.
Haba, me haka? Kai har yanzu, kai har yanzu. Eh, me haka?
Ga ta nan amarya kenan. Ka sunkuya ka gaida amarya. Ita ce amaryar ta.
Haba da Allah. Haba da Allah.
Ka sunkuya.
Wannan din zan gaisar? Ai ko kanwata kafin ta aure ta girma wannan, ballantana kuma yanzu ka ce wani in durƙusa in gaishe ta.
Kai ka shiru, ita ce fa amaryar ta. Ya kake haka?
Ka gani ko? Dama ka kawo min shi ya ci mutunci na ne ko? Shikenan, ba damuwa.
A'a wallahi. Allah ki haƙuri baby. Yi ba ta haƙuri.
Wai lalacewar ta lalace ma shara take saka a cikin gidanka.
Gidan da yayi da tu wallahi shine nake share.
To ita ba za ta tashi da share ba?
Ka wuce ka fita min da shi a gidan nan.
To zo zo baby, ki haƙuri.
Dalla ka fita da shi a gidan nan, ni na gaji da wannan
Allah wai haka ne wai. Dan uwarka ka zo mu fita. Dan Allah ka zo mu fita. Ba ka da kuma magana.
Kuna damuna da hayaniya fa.
Mama ma da ta zo haka. Baby, na sallame shi, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, wallahi na sallame shi haka ba zai ƙara zuwa ba wallahi. Ba ma ni na gayyato shi ba wallahi.
Dawo nan gurin.
To. Gani. Gani.
Au, akan takalman ma za ka zauna?
Na cire. Wallahi ba ni na gayyace shi ba, ba ni na gayyato shi ba, ban san ya san gidan ba ma wallahi.
Ka duba yadda kake ɗaga min, oke ya ga min kayan mata ka ɗage hannunka sama. Ka ɗage hannunka sama na ce ma. Na ce ka tashi ne?
Yau ma down ɗin zan yi kenan.
Kar ka sake ka sauke hannunka har sai na yi maka magana, kuma ka riƙe idan in ka kyatta idan ka ni da kai ka san sauran.
Baby, dan Allah ki haƙuri.
Wani yarinyar ma kaga wayanta baya tafiya. Ko me ke faruwa? Oho. Wallahi. Ya na ka zo ka tsaya ka tafi satin ne kamar wata tsohuwar kwamfuta.
To ai gwara tsohuwar kwamfuta in ta yi satin ai akwai dalili. Wai na je gidan mutumin nan. Na je gidan mutumin nan, wai na kwankwasa mai. Wai sai wani magana muke da shi ta gate, ya ma buɗe ma ya gama waye, wai ya ƙi ya buɗe.
Ha. Kai fa a nan gurin na gaya maka ga halin da ke ciki, ga abin da ke faruwa, ka ƙi yadda ka dinga min taurin kai a nan gurin, kake ganin kamar ni na hana ka ka je ka gani, ka je ka ga amarya ne.
Da ƙyar na samu aka ban minti 5 na shiga gidan nan, wai matan nan wai ni yake sawa ya mun korar kare. Korar kare fa daga sani kai bai taɓa zagi na ba tun da muka taso tare da shi, amma a ranar sai da ya zage ni.
To ai kaɗan ma ka gani wallahi. Ai za a ma abin da ya fi haka ne. Kai bari ka ji in gaya maka fa, ba fa laifinsa ba ne ba da kake gani, laifinta ne, saboda ta mallake shi, ta shanye shi, sai abin da ta ce fa yake fa. Duk wani abu da ka sani na gida wallahi shi ke mata.
To wallahi ba isa ba.
Kamar
Na rantse da Allah ba isa ba, sai an ɗauki mataki.
Kamar ya ba isa ba sai an ɗauki mataki.
Eh, sai an ɗauki mataki. Eh, kada sa zan je in samu ya sanarwa da babar salin da ake ciki. Haka ake rayuwa? Eh, ta ringa wani juya shi. Kai kaga abin da na gani da na shiga cikin gidan nan.
To kuma in ka je ka sanarwa da ƙanin nashi, sai ma akai shi zai iya ɗaukan mataki ne komai. Kai bari ka ji in gaya maka, kawai sai dai addu'a.
Eh, da addu'a za mu yi addu'ar, amma wallahi sai na faɗa.
To idan ba ta yi tsaye ba a kansa, wallahi tallahi matan nan ta riga ta gama da shi, ba wani abu da za a iya, kawai sai dai addu'a, Allah ya sauƙi. Ni ai na ji daɗi da ka je ka gani da idan kai baka Allah.
Wallahi na gani, amma gani nake kamar ashirin fim. Kai ko ashirin fim ba za irin wannan abun ba.
Allah ya kyauta.
Ka gani ko? Kaga irin wannan abun ne bana so, irin wannan tozarci ni za ka ringa ɗauko abokanka kan suna min tozarci. To wallahi daga yau ba yau ba, wannan shine na ƙarshe na gaya maka, ka ji ko?
Na ji wallahi.
Kana saurare na?
Ina ji sosai.
Idan wani ya ƙara cewa zai zo ya ganni ka ƙara kawo shi, to wallahi ni da kai a gidan nan, ba ma gidan nan ba, duniya ma sai ta ji mu. In gaya maka, za ka san da ni kake kai, ba ma abokai ba, ko su waye, ko ɗan uwanka, kar in ƙara ganin wani a cikin gidan nan.
To ƙanina ma na hana shi zuwa, barantana wani aboki. Billahi lazi ba wanda zan ƙara gayyatowa, kuma wani ɗin ma ba ni da gayyato shi ba, kwatance aka mai yazo. Ki haƙuri baby, in Allah ya da ba mai ƙara zuwa. In sauke hannun baby. Wallahi daga yau na daina kula kowa, kam abokaina na daina kula su akan ki. Ai ni wallahi akan ki kowa ma zan iya rabuwa da shi.
Da ka sama wa kanka lafiya kuwa.
To ina godiya baby, in sauke hannun.
Sauke.
To baby.
Me haka? Kana nufin wannan abun kenan na saka ka wahala shine har kace wani haka haka?
Wallahi ba wahala bace, wallahi ba wahala bace.
Tashi ka ɗauki bokiti ka ɗebo min ruwa.
Burtsatsen fa ya lalace baby.
Burtsatse ya lalace.
Eh.
Eh, ai akwai ina na tsallake na can gurin ne sannan.
Can wajen gidan Baba Sani?
Ko gidan baba waye ne, ka je ka ɗebo a can ka zo ka cika mana wa'innan abubuwa. Kuma gidan nan ma banda ka share ma gashi duk abin yayi datti, ka zo ka wanke cikin gidan nan ma kai mofin nashi.
A ƙara sharewa dai ko?
Me nake gaya maka kana bani amsa wai?
Bari ɗauko botukan to ina zo.
Ɗauko bokitin kawai wai.
A gashi nan na ɗauko, ragowar ruwan ne na ɗan juye kaɗan. Akwai ruwa ragowar ne a ciki.
To kai sauri.
Ɗauke wayata.
Ajiye ta. Dama sauran in ga wallahi ka je ka jima.
Ah, Kabir.
Me?
Ya na ganka da bokiti?
Matata zan je ɗebo ruwa.
To duk yaran garin nan da almajiran garin nan a rasa wanda za a yi ka ɗebo ruwa sai kai?
Dan ta ce in je in ɗebo da kaina laifi ne? Ba matata ba ce?
To ai na ga ko lokacin da kana gida kafin ka aure ba kai wa mahaifiyarka wannan abun ba.
Mahaifiyata daban, matata daban. Kar ka ƙara min irin wannan magana. Akan matata zan iya ci maka mutunci in maka wulaƙanci. Yawwa, kar ka ƙara shiga saboda matata. Daman shi yasa ta faɗa min idan na ɗebo ruwan in dinga zagaya ta baya saboda tana da 'yan baƙin ciki da munafukai da mahasada a wajen nan. Kai ɗaya daga cikin su ne. Don haka akan matata zan maka wulaƙanci. Kar ka ƙara min magana akan matata. Na dina kula kowa akan matata, zan iya rabuwa ma da kowa akan matata. Don haka kai ma ba ni ba kai, kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara min magana, ba ni ba kai, kar ka ƙara kula ni. Munafurcin banza.
Ya Rasulillahi manzan Allah.
Yawwa. A'a. To, ina kawun ya kuma ya zo ɗan ibi ruwa. Kawu ya zo ya kunna mana ruwa kuma shiru haka. Ba ruwa ba.
A'a.
Yawa kawu.
Musa.
Ina yini?
Lafiya lau. Ya na ganka a nan kuma?
Ni wallahi.
Yanzu duk famfunan nan na bayan gidajen nan naku duk babu ruwan hira ka zo nan?
Ya lalace ne famfon bayan layi. Shine sai na ce tun da nan da ruwan bari in taho, shine na taho.
To ina yaran nan da almajiran nan ba za su ɗebo ruwan ba sai dai kai?
A ita ba ta son wasu su ɗebo ruwan ne. Ba ta bari ma a shiga gidan, ta fi so ni da kaina in zo in ɗebo mata. Wallahi ba komai ai kawo a kunna mun sai in ɗiba.
Kabir.
Na?
Ko dai abin da ake faɗa a kanka gaskiya ne ne?
Me ake cewa?
Ana cewa kai kake wa matarka share-share, kake mata wanke-wanke a cikin gida.
Yanzu munafurcin mutane har ya zo wannan unguwar kawu, kai ma an kama maka wannan gulmar? To billahi allazi la ilaha illa huwa za mu zauna. Sai ka faɗa min su waye suke faɗa maganar nan, saboda ni ba zan bari a ce matata mutunci ba. Akan matata zan iya taso masifa da bala'i, na rantsa da girman Allah kawu. Ni ba na rabuwa da ko akan matata. Kunno mu ruwan.
Haka ne?
Sai yanzu na mai magana da za mu.
Shikenan. Bari in kunna ma ruwan.
Mutane sai munafurcin tsiya.
Bari in kunna Bari in kunna.
da gulma. Ba dama a ga an manne ana soyayya. An shaƙu juna ana soyayya. Mata tana son mijinta sai gulma da munafurci sai an raba ku da ita. To wallahi zaka faɗi ko su waye sai an gaya min su. Na ji na ɗauki mataki.
Bawan mata, bawan mata, ya zamo bawan matarsa. Kuka mata, kuka mata, kar ku cutar da mazajenku, akwai hisabi a ran kiyama. Za mu mace duk daren daɗewa.
Hajiya, yanzu idan muka je gidan Aisha za mu biya? Shirfen baki.
Gidan Talatu za mu biya.
A'a, Kabiru.
Ina yini?
Lafiya lau.
Gida.
Ya na ganka da kaya haka a hannu a gahi na a rarrate haka? Ai gara ku samu wani almajiri a ɗaura masa. Amma kaya haka kawai niki niki da hi da kai?
Ba komai wallahi, ai na saba kullum haka muke fita. Tallan magani za mu tafi.
Magani?
Eh, ai da yake mai ɗakin na magani take sayarwa.
Ikon Allah.
Shine muka fito muke zazzagayawa.
Da kyau. A wannan ai ba ita ce matar da ka aura ba?
Ita ce, ai magani take sayarwa, ita ce beban amaryar.
Ikon Allah. Ke baiwar Allah kuma ba gaisuwa haka?
To da za mu tafi to kan Ranta sai ɓaci yanzu.
Ikon Allah. Ye?
Za mu tafi. Za Mu je baby.
Ikon Allah.
Ɗan uwan babata ne.
Ikon Allah. Wannan yaron wannan ba haka ta bar shi ba. Ba haka ta bar shi ba. Kai, Allah ya sauwaƙe. Shikenan.
Wai me kike faɗa haka ne? Kai, wallahi tallahi ni fa na baki magani, ai baki da matsala da magani na. Sha yanzu, magani yanzu. Shikenan, ba damuwa. Ke za ki bani labari da bakinki. Ok, sai an jima.
Za mu je gidan Antoni?
Kai, me na ce maka?
Za mu je tallan magani.
Da na ce maka za mu je tallan magani, sai kuma na ce maka kowane tarkace ka gani a hanya ka tsaya ka yi mai magana.
Ɗan uwan mamanmu ne fa.
Dan uwan mamanku, to ko maman ta kuma idan na ƙara ganin muna tafiya da kai na ga ka tsaya ka kula wani ka yi mai magana, ni da kai.
To baby.
Wallahi yau ba za ka yi bacci ba, ba ma yau ba, sai ka yi kwana 3 ba za ka yi bacci ba.
To baby, ki haƙuri don Allah.
Kai, bar ka ji.
Kuma su suka mun magana ma wallahi.
Su yi ma magana, ko waye yi maka magana kar ka kula shi. Ko cinnaka ko kunama ya cije ka, in ji ka yi min haka da baki, ka rufe min baki, idan kuma ka yi magana ka san sauran ko ka wuce mu tafi.
Wallahi ba zan yi.
Kwastoma suna can suna ta jira na, kana ta ɓata min lokaci, wai kuna tsayuwa da mutane kuna fira. Sannu mai jama'a, rufe min baki.
Ba zan yi kuka ba wallahi.
Wuce mu tafi.
Wallahi ba zan yi kuka ba, zan yi shiru. Baby, wallahi ishirwa nake ji.
Kabiru. Kabiru. Kabiru.
Ka daina yin magana. Mata tana
Akan me zaka ce in daina magana? Ya na ga dan uwana ba zan yi magana ba?
To cewa ka dole sai kan magana.
Dole sai ne maka magana mana, kai ba dan uwana ba ne ba?
To matata ta ce kar ƙarfin kuwa in muna tafiya muna talla.
Ita mata ta za ta ita take sanya ka, ita take hana ka kai.
Ai magana ta nake ji, farin cikin ta shine nawa. Darin matata ya ɓaci, gundurin kowa ya ɓaci a cikin gari.
Har da ƴan uwan naka?
Kar ka ƙara magana. In ka gani a hanya kar ka kula ni. Magana na fi ƙaunata. Na fi ƙaunata da kowa. Ai san ta nake kamar na mutu wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da ake faɗa a gari ya tabbata. Ai da ta nan zan ba, amma garan koma ta hanyar da suka biyo jiyan gami ya faru. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru kake salati?
Ai komai ma ya faru. Wai Adamu, ka san me ke faruwa cikin garin nan?
A'a.
Wallahi abu ne gaba ɗaya faru, ya zo ya ɗaure min kai, na ma na kasa ma komai. Abu na gani da ido na, wallahi kamar zan yi kuka. Kabir na gani cikin wani hali.
Kabiru?
Kabiru, Kabiru namu.
Aha.
Ɗazu zan je gidan Baba Azumi, zan je zan karɓo sako. Ina shawo kwana, wallahi abin da na gani yadda ka san ne kuka.
Me ka gani?
Kaya ya ɗauko a kansa, a wannan a gabansa haka, jaka, ga wata jaka a bannan a bayansa, ya taho wai wannan za su, ni na mai tunanin ma tafiya za su yi, wai ashe wai tallan magani za su je.
Shi Kabiru?
Shi Kabirin. Ai abin ma da zai baka mamaki, da ne mishi magana. Wai kar na kare mishi magana, dan uwana, wai kar na kare mishi magana. Wai matarsa ta hana shi ya ma kowa magana, akan matarsa sai ya batawa da kowa.
No wonder. Ni ma akwai lokacin da ina zaune na ga ya wuce da bokitin ruwa zai ɗebo ruwa.
Kai ma ka gani kenan.
Na ga shi, na tare shi nake tambayar sa me zai yi da bokiti, sai yake ce min matarsa ce ta aike shi zai je ɗebo ruwa. Nake gaya masa cewa wannan bai dace ba, duk almajiran yankin nan ya kira su mana ya ba su su je su ɗebo masa ruwan. Kawai daga ƙarshe ma dai ya balbale ni da balbalan bala'i, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Kai, daga ƙarshe ma ya ce kan na ƙara kula shi, sai da kawai ina ƙoƙarin gaya masa gaskiya.
Amma a yanayin yadda labari zo mana, tare da shi kuka wasan ƙasa ai.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu mace ce za ta haɗa ku da shi?
Gashi ta haɗa mu mata kuma.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ni ina expecting ba laifin shi ba ne, matan nan ba haka ta bar shi ba.
Gaskiya ba haka ta bar shi ba. To abin ma da zai daure maka kai, babu yanda mahaifiyarsa ba ta yi ba akan cewar kar ya sake ya auri yarinyar nan, saboda ba a san asalinta ba, ba a san tushenta ba, hasali ma a cikin dajin ba a san menene alƙiblarta ba.
Amma haka nan ya tubure shi, lallai lallai dole sai yayi. Yanzu gashi ya zo ya auren, abin duk ya zo ya damu kowa.
Shi yasa ake so in mutum zai aure sai an yi bincike. sai ka san asalin mutum, daga ina yake, me yake yi.
To ka gani.
Umma, kin san me ke faruwa fa a gari?
Sai ka faɗa.
Wai duk inda na je sai su Bashir, su ɗazu ma dai na haɗu da Isa shi ma a hanya. Farko na ji magana, ni ban ma ɗauke su da wani muhimmanci ba. Sai yanzu wancan ya gaya min, wancan ya gaya min. Wai wannan matar yaya Musan, yaya Kabir, wai ta ko me ta masa ne ko yaya aka yi, sai ki gan shi can an gan shi wai ya je wai ya sai magi a shago, ko ki gan shi an ce wai ya je ya ɗebo ruwa da kansa fa a kafa. Wai ya je ya kai ya yi me ya yi me. Maganganun tun ina ɗaukan su kamar shirme, abin ina ɗaukan shi kamar wasa, sai na ji wannan ya gaya min, wannan ya gaya min. Na ce wannan abin duk yanda aka yi dai kamar akwai ƙanshin gaskiya a cikin ce, bari dai in zo in baki labarin halin da ake ciki don gwara ki sani.
To an yi ban yi mamakin jin wannan labarin ba. Ban yi mamaki ba. Saboda na san za ta kasance. Saboda ba abin da ban gaya ba. Kar ka fara. Kada ka yi. Wannan yarinya matsafiya ce. Ka ji yarinya wata na tallan magani?
A'a to.
Mai maganin ba tsafi take ba, menene kamar ta hakan nan?
Wallahi.
Kyan dan maciji? Tana sai da magunguna, mai zai mai yasa ba za ta kama shi ba?
Kyalkyal banza gani.
To ka gani, na gaya masa kada ka yi, kada ka yi. Ya ce min shi sai ya yi. Kuma ni sai da na bashi ma abin nan, na ce masa kada ka kuskura, tunda ka kafe kai dole sai ka yi auren nan. Ka a kuskura wani abu ya faru ka zo ka gaya min. Ba na so in ji. Ya ce to. To kaga ko ai yanzu ba zai zo ya gaya min ba. Wai ya zo da shirin ne yake ɗauko ruwa, ya je ya ɗauko ruwa a kan shi ya kawo.
Kuma ba fa mutum ɗaya gaya min ba, mutane da wannan ya faɗan, wannan ya faɗan, wannan ya faɗan fa, haka fa ake ta gaya min fa.
To ai shi kenan.
To ni dai abin da nake ganin zan yanzu, zan taka kafa da kafa ni dai in je in gani har gida, in ga abin da ido na, saboda wallahi na san Kabiru yana cikin tsaka mai wuya.
To in ka jira ne za ka bi shi?
Wai dai zan gaya miki.
To ka gaya min ka da ɓata min raina kenan. In ta jin raina na ɓaci. Saboda ba da abin da zan iya yi, ya riga ya shiga tsaka mai wuya. Ai shi yasa ake so mutum ya dinga jin maganar iyayensa.
Gaskiya dai.
A ba su shawara su ɗauka. Uwa da uba ba za su gaya maka abin da zai cuce ka ba a rayuwa. Duk uwa ta gari so take ta ga ɗanta ya zama ya fi ma kowa a duniya jin daɗi.
Wallahi.
To ya ce ba haka ba.
Ai shi ya Kabiru ne in ya so abu kamar ɗaya so fitowa shi.
Ya yake so ya To ai bai ji bari ba, yanzu gashi yana jin yunwa.
Wallahi.
A to shikenan ai.
Ya dai wannan ni zan je in leƙa in gani.
To je ka, sai ka dawo. Shikenan. Sai ka dawo. Kai. Kai. Dama duk mutumin da zai bijire magana iyayensa, duk mutumin da zai bijire magana iyaye, to wallahi yana cikin matsala. Ba zai samu duk abin da yake so ba. Dole ka kwantar da kanka ka bi iyayenka sau da kafa, sai ka ga buɗi. Amma kullum kai kana ɓata iyaye da kullum ransu a ɓace da kai, ma za ka samu yadda kake so. Allah ka shirya.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne?
A'a. Wa yake mana hayaniya ne?
Hayaniya kuma? Sallama fa nake, zaki ce hayaniya?
Kai, tana ka shigo.
Ta ƙofa mana na shigo.
Ta ƙofa?
Eh. Ina kanin mai gidan ne? Ai yana ina? Gunsa na zo ai, ba gunki ne na zo ba.
Ka bani ajiyar shi ne?
Kin ga baiwar Allah, duk abin da ake faɗa ɗin nan wai kin shanye shi, wai sai abin da kika sa shi na zo in gane wa ido na.
Ka ganka kar ka suke kai mun rashin kunya.
Ya kake gaya mata haka? Yayarka ce fa. Yaushe ka lalace haka?
To ai wai ɗiba ruwa ma kake?
Ina ebo ba gidana ba ne? Farin cikin ta shine farin ciki na. Sun ku ya ka gaida ita.
Allah ya sauwaƙe in gaida wannan. Allah ya sauwaƙe. Dama ai yayatawa wannan, kai dai ka je ka kwaso ta inda kwaso ta. Umma ce ta turo ni din ma, ta ce in zo in zuba ido in gani. An ce kai ne shara, kai ne wanke wanke, kai ne ɗiba ruwa, babu abin da take, duk wani aikin gida kai kaɗai kake yin sa, kuma ana ganin ka a hanya kana wannan. Shine umma ta ce in zo in zuba ido in gani, in je in gaya mata wallahi ta sa ka saki wannan. In je ga
Kai, rufe mana baki su.
Ka zo ka gani, da ka zo ka gani sai me?
Ka gaishe ta. Ba yayarka bace?
Allah ya sauwaƙe in gaida wannan haka kurin sai in gaida ita. Ita mutunta ka take, kimar ka take gani, sai mu za mu ga kimar ta.
Ba za ka mu rashin kunya a gidan ba. Wuce gaba.
To zan gaya wa umma wallahi kai ka sallame ta.
Ba magana ake maka ba, ka wuce ka fita.
Wa wannan irin in fita ba dan na zo gidanka wai har wani abu ne?
Na kira ka a waya.
To dan gidanka ne?
Abin da take so shi nake so. Abin da take so shine farin ciki na. Fita.
Haka ta mai da kai ko?
Ko gaisuwa ba kai ba.
Ya za in ga wai waye zai gaida wannan ne?
Fita, wuce ka.
Ba magana ake.
Ma ba.
Shikenan, ai zan gaya wa Umma.
Kada ƙara fita gidan nan.
Za ka ga.
Kada ƙara fita kamar mara da'a mara hankali. Dan Allah ki haƙuri, baby.
Wai wannan kanin kan nan ne?
Shi ne ya girma kuma yana da.
Ni zai zo yayi wa rashin kunya?
Ba rashin kunya miki ba, dan Allah ki haƙuri. Dan ya Rasulullahi.
Ɗauki bokitin nan ka wuce ka je ka ɗebo ruwan nan. Ka je ka ɗebo, sai ka wanke gidan nan, na faɗa maka ko. Ai baka wanke cikin gidan nan ba yau, sai ka wanke gidan nan tas ɗin.
To baby, dan Allah ki haƙuri.
Kai? Wai ni yaron nan zai zo gidan nan yana yi wa wulakanci? Har yana ɗaga min murya? Gaskiya ne, na san da zan yi.
Wato abin da yasa na ce bara in zo in same ka a matsayinka na ɗan uwansa, ni kuma abokina, kuma wanda muka taso tare. A gaskiya yana cikin wani hali. A matsayinsa na ɗan uwanka, bai kamata a ce ku bar Kabir a cikin irin wannan halin ba. Ni kuma na ga abokina ne. To ban san daga ɓangaren ku ko akwai wani shirye-shirye da kuke na gurin ɗaukan mataki ba. Kabir fa ta karaɗe kaga kasuwannin ƙauye tallan magani. Su zuro ɗin nan kaf tun daga total har dangi yawo a ƙafa. Ya je ya auro wata ƙabila a dokar daji, ba a san ma ai wace ƙabila ba ce. Yawo babu inda ba sa zuwa, bai san in za a kwana a wuni wannan tafiyar ba za ta taɓa sarewa ba. Ya zama kamar wani mara hankali ya susuce. To gaskiya Kabir yana cikin wani hali.
To gaskiya na ji daɗin maganarka, kuma mu ma wannan abin duk da kake magana shine tunanin da muke a gida. In na fito waje shi ake gaya mu, banda mutane da yawa mata da maza da suke zuwa suna samun mahaifiyarmu suna ta sanar da ita. Amma fa abin da nake so ka sani, mu ma muna ƙoƙarin ɗaukan mataki. Dan ni ma na je ban jima da zuwa ba, ni ma ta mun wannan abin na tabbatar da idona. Amma fa abin da nake so ka sani, duka fa wannan abin da yake faruwa da Kabir, yaya Kabir ba komai yake damunsa ba illa ƙin bin umarnin iyaye.
Ba zai ga daidai ba.
Kwata-kwata mahaifiyarmu ya ƙi ya bi umarninta. Saboda shi kuma abin da yake gani, ka san ita uwa tana da duba da abin da zai zama alkhairi wa ɗanta.
Tabbas haka ne.
Shi kuma sai kasa gane hakan, gani yake kamar ba ta son shi da alheri ne ma gaba ɗaya ƙarshe abin da ya nuna. Domin wata rana ya je ya kawo wata akan yana so ya aure ta. Mahaifiyarmu ta ce gaskiya wannan bata kwanta mata ba, saboda duba da yanayinta da raɗe-raɗi da aka dinga ji akan baiwar Allah. Ba mutuniyar kirki ba ce, irin matan nan ne masu ɗan tsalle-tsalle a unguwa hakan nan. Ba tarbiyya ba komai.
Bai kamata ba dama.
To nan ta ce a'a. Ana nan sai ya ce to bari ya je ya samo Salaha, wai ya samo wata 'yar malamai. Ran nan katsam sai ya zo da wata baiwar Allah har da liƙaf a fuskarta.
Alhamdulillah babu, yau dai alƙawarin ki na cika shi.
To.
Shi yasa na ɗauko ta na kawo miki ta, walida ke.
To ita ce walidar?
Ita ce.
Allah sarki, ka ce ka zo min da surukata ƴata.
Wallahi.
Walida? Sannu ko lafiya lau, na gajiya. Duk kuna nan ƙalau? To madalla madalla. Ashe ana nara ta karatu.
Alhamdulillah, na gama FCE na. To kuma
To shi ma na addini shi kuma ba?
Eh, har ma na yi sauka, amma dai ina kan yi har yanzu.
Alhamdulillah. To Allah ya ba da sa'a. To Allah ya tabbatar da alheri.
Ai dama Ita wannan mai hankali ce sosai wallahi.
Allah ya sa a yi da. Allah sarki.
Wallahi da
Sannu. Ana ta yana ta bani labarin ki, ai ya ce wannan ya ce wancan. Na ce to na dai ganin da zaka kawo min walidan nan ganta, ashe to yayi kyau, Allah sanya alheri. Allah ya tabbatar da alheri.
Gidan malamai ne gidansu.
Allah sarki.
Haka kowa za ki ganta da shiga ta kamala.
Allahu akbar.
Karatu yara ƙanana. Wallahi kamar yadda yake ɗin nan su ma.
Ya sunan mahaifin nata?
Malam Isyaku.
To ai gidan Malam Isyaku ce? To madalla. Yayi kyau. Na gode.
To bayan nan ya samu mahaifin nata, eh malami ne da komai da komai, amma ka san faɗan yau ka haife shi ne baka haifa halinsa.
Eh to tabbas wannan haka yake.
Wallahi ƙarshe sai aka gano wannan baiwar Allah duk wannan liƙaf ɗin da take sawa mutuniyar banza ce, domin ta fi ta baya ma haɗari, don wannan 'yan daba take bi suna ƙwacen waya.
Ya ake ciki ne mai arna? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ina kika je?
Baba, nan gidan su Zainab na ce.
To ban gaya miki kan cewa kada ki yadda ki fita ko da nan da ƙofar gida ne idan ba ki zo kin gaya min ba? Ban gaya miki haka ba?
Ai haƙuri baba, in Allah yadda ba za a ƙara ba.
Kar ki sake.
Kabiru. Kabiru! Me haka ina wace duniya ka shiga haka? Me yake faruwa ne dame ka?
Ai abin ne ya sa ni cikin ruɗani.
Kamar ruɗani na mene?
Akan walida ne.
Me kuma ta yi?
To zantuka sun fara yawa babu akan zancen walida. Wannan ya zo min da magana akan wai walida tana shaye-shaye. Wannan daban ya zo min da magana akan wai gari suke da shi irin kilik ɗin nan wai suna ƙwace. Wannan ya zo min da magana akan wai karuwa ce. Sunanta ma da ake kiranta da shi yar damusa. To shi ne na tsorata na ce yar damusa, matar da muka alƙawarin aure. Shi ne gaba ɗaya ban taɓa ji ta gaya wata magana mara daɗi.
Kabiru, Shi sa na gaya maka, idan kana neman mutum, kana neman yarinya, dole sai ka tsaya ka nazarce ta sosai, sai ka fahimci yaya take.
Na.
Shi kansa auren da kake ji da gani fahimtar juna ne, sai an fahimci juna, kuma sai ka san meye ɗabi'unta. Me yasa ake ba da lokaci a yi taɗi? Ai saboda a fahimci juna, ka gano, a'a, ka fahimci ɗabi'unta. Kai idan ka so abu, idan ranka yana son mutum a duniya, ba ka ganin laifinsa, ba ka wani bincike a kansa. Kowa gani kake yadda kake na kirkin haka kake gani, kowa ma haka yake, kuma ba a nan take ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu kamar walidan nan, me na faɗa? Na gaya maka, na ce kai nazari, wannan abaya da take sawa da wasu niƙab da su waye, ba shi ba ne, ba shi ba ne abun. To yanzu gashi nan gaba gari yawa, yanzu kana jin abubuwan da ake cewa tana yi, kuma mutum ɗaya ya magana, na biyu ya magana, wallahi na uku ba zai yi ƙarya ba.
To ai na uku ne ya tsorata ne, ya ce min wai yar kunama ce.
To dama za ka za su da wannan hijabi rungujeje sun shiga, ba abin da ba sa yi, sata, a shiga kasuwa a ɗauke kayan mutane, kaga ana bin su ana musu ihu, duka fa a wannan hijabin da niƙab ɗin.
Gani ne kamar ba za ta yi walida. A wasu manta kenan wai yar kunama, abin nan ya tsorata ni.
To ba na gaya maka ba, ya kamata da yanzu duk abin da za ka yi ka dinga nazari, kana tunani, kana bincike tukunna. Ba kawai daga ka samu abu shi kenan sai ka faɗa ka duk ka tashi ka hana kanka natsuwa. Haba, haba Kabiru, ka girma, ya kamata ka yi daina ka dinga lissafi ina ilimin ka yake zuwa ne.
Abin ya tsorata ni ai baba.
Allah ya sawaka.
Amin ya Allah.
To bayan wannan an yi wannan an gama, sai ya daɗa zuwa sai ya ɗauko wannan wacce yake aura yanzu. Babanmu ta mata tambayoyi, amma tambayoyin nata gabaki ɗaya ba hankali a cikinsu gaba ɗaya, kamar ma bata san me take yi ba.
To ku zauna mana, bismillah. Sannun ku da zuwa. Yawwa.
Umma, wannan ita ce Bilkisu, Da nake ta baki labari shine yau na kawo ta ta gaida ki.
Allah sarki, ka ce surukata ce.
Na yi Umma.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Yawwa. Bilkisu kenan. Ki dama yan nan garin ce ko?
A'a, ni ba yan nan garin ba ne ba. Kasuwanci nake zuwa.
Da yan uwan naki kuke tare?
A ni kaɗai ce.
Ke kaɗai ce?
Eh, ina zuwa ne, na zo na kawo magani na gama siyarwa kuma sai na siyi kaya sai na koma garin namu.
To haka ne. Allah sarki, eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To ya an dai karatu ko da Arabiya da bokon ko?
Mu ko ba na yin boko.
Baki boko ba ke ne?
Mu ba mu yi boko ba, mun dai islamiyya dai haka.
To islamiyya, ashe kin sauke kenan Bilkisu.
Mu ba sauka muke yi ba, kawai ana yi mana karatu ne.
A ba ku sauka ba, sai izifi izifi kenan. Izin ki nawa?
A'a, ba a yi mana wani izifi ko kuma wata sura, kawai dai fa ana fa yi mana karatu ne kawai.
Kin san da yake ba nan ba ne.
Eh, haka ne. Haka ne. Haka ne. To ba damuwa, ba komai.
To Umma, zan raka ta dan kar dare za ta sari kaya ta koma.
To, to.
Umma, sai an jima.
To mu jima da yawa.
Bilkisu kenan.
Wannan shege rawan kan naka ya kadangaren gobara za ka gaya musu, wallahi za ka zo ka same ni. Wannan yarinya haka ido a buɗe kar rau da ita kamar ido kamar ka tasa yi gyaɗa, kai kuma kana rawa kai sai ka ce kadangaren gobara. Za ka zo ka same ni, wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba, ba da ni za a yi wannan shegantakar a gidan nan ba.
To da ta tafin sai me? To tsaya in gaya maka.
Wanda Allah na ka samu wannan yarinyar.
Wallahi mama, irin suna shigowa kasuwanci ne haka, to akwai abokan musu Abba suna karɓan kaya a wajensu da 'yan uwanta. To shine kuma wani ikon Allah sai kuma dai tamu dai ta zo ɗaya.
Kuma ta ku ta zo ɗaya.
Eh, tana da tarbiyya.
To ba ga wani shiru. Ni shiru da baki. Ta ku ta zo ɗaya ina? Da haka ta ku ta zo ɗaya? Nace da haka yarinyar ta ko ido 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 tarau da ita yarinya ba a rabu ba boko, ba ta ma san inda ta dosa ba. An tambaye ta karatu, an tambaye ta waye waye, duk ta rasa inda za ta faɗa, ta rasa abin da za ta faɗa, sai kama kama take yi. Kaga za ka ce wai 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 ta ku ta zo ɗaya, to ni ba ta zo ɗaya da kai ba.
Wallahi Umma, ita ta da ta ɓangaren hadisi kike faɗa ko Qur'ani, ba ta gane Hausa ba.
Sannu lauyar ta, kai ne lauyar ta ko? Nace kai ne lauyar ta ko?
Umma.
A to ba kai ne lauyar ta ban da yadda kai wani kake wani kakkare ta, ka san su ne? Ya ne kike ɗebowa daga can ƙauyen su ta zo tana talla. A ce kamar wannan yarinya tana tallan magani sai ka ce yar mai ganye?
Wallahi Bilkisu ta
Ina magana kana magana. To ba za ka aure ta ba wannan yarinya. Ai an ce ni uba ya samo wa ‘ya'yansa uwa ta gari.
Dan Allah Umma ki haƙuri, wallahi tana da ladabi da biyayya. Allah wallahi mun fuskanci juna sosai, mun daɗe da ita wallahi an kai wajen shekara fa. Wallahi mai tarbiyya ce Umma.
To Allah sa tare kuka gwara kuka dawo duniya, ba za ka aure ta ba, na gaya maka wannan tafi ƙarfinka. Idan ta a bushe.
Yarinya ce wallahi.
Wani so kake sai na tsinka maka mari tukunna?
Wallahi Umma.
Eh?
Wallahi.
Wani gaskiya bani guri.
Fita ka bani guri nace. Eh, tana da ladabi din, ba za ka aure ta ba.
Wallahi da mahaifiyarmu ta ce kai ya aure ta, ya tsalle ya dire, ya ce wallahi shi abin ya ishe shi haka. Wai ai baban ba ta so ya aure. Allan fir wallahi sai ya aure ta. Baban mu ta yi ta haɗa shi da ƴan uwanmu ma suka yi, yayyanmu suka yi, kowa ya ce shi wallahi ƙarya ne, shi ya ji ya gani ya tibure. To a lokacin ni na fara wani tunani ko dai tun daga lokacin bata bar shi haka ba ne, a lokacin ma ta fara aikin sihirce-sihircen akan ko me.
Gaskiya dai, Gaskiya dai.
Aka rabu da shi ya aure. Babanmu ta ce ba ruwanta, duk abin da ya je ya dawo. To wallahi daga nan ba a jima ba da wannan aure, wai sai ji muka yi Yaya Kabir wai shine ɗiban ruwa, Yaya Kabir shine wanke-wanke, Yaya Kabir shine duk wani aikin gida. Abin da yana bamu mamaki, da idona na ga Yaya Kabir ya ɗebo ruwa yana tafiya, da na mai magana sai nuna mun wai ai matarsa ce ta sa shi. Sannan uwa uba tallan magani, suka ɗora da tallan magani, yana ango tana amarya, wai amarya da tallan.
Sai fa ga sun je majalisa mata in irin mutane a majalisar ma sai da abinci a bakin titi ko yan acaɓa ko taron yan adai sau ta je sai bayani take. Maganin kaza, maganin kaza, shi kuma ta loda makaya. Sai tafiya yake ya gigice ya fita a hayyacinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma na gaya wa mahaifiyarmu ta je ta same shi a gida.
Kuka mata, kuka mata, kar ku cutar da mazajenku. Akwai hisabi a ran kiyama, za mu mace duk daren daɗewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Abinda ake faɗa na gani. Na ga abinda ake faɗa. Wato yanzu ta da kai ɗan aiki, wanke wanke kake mata ko?
Kabiru.
Na'am.
Haka ka zama?
Me ya faru?
Na ce haka ka zama?
Me ya faru?
Me bai faru ba? Ka zama ɗan aiki, kana mata wanke-wanke. Ko?
Aiki ne mata yawa shine nake taya ta umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe abin da ake faɗa gaskiya ne, na gani.
A'a.
Dama ka aure wannan shu'uma matar? Wannan shu'uma biyar mata ɗaya tsafi. Wannan.
Dan Allah, dan Allah umma ki haƙuri.
In baka tashi min daga nan ba zan buge ka wallahi.
Dan Allah ki haƙuri.
Yanzu ke aure kenan wannan?
Dan Allah umma ki haƙuri. Wallahi aiki ne mata yawa nake taya ta. Ba komai wallahi.
Kai min shiru. Kai min shiru da bakin cikin da nake gani yanzu. Wato shi kenan kin mayar min da ɗan wanke wanke, ɗan shara, ɗan dako, ɗan waye waye duka shi kaɗai ko? Kin magance min ɗa ko?
Umma dan Allah ki haƙuri.
Dama na faɗa.
Ki haƙuri umma dan Allah.
Dama na faɗa. Na faɗa tun tuntuni dama ke ba 'yar mutunci ba ce. Matsafiya ce ke. Dama tallan magani ba dole ki tsafi ba. Ba arabu ba boko. Eh?
Umma zo mu je raka ki hau mashin.
Ba zan je in hau mashin ba, kai min shiru kada zane ka. Zan tsintsinka maka mari yanzu. Ai ka na san yanzu kai kanka ya riga ya tafi, baka cikin hankalinka. Ba a natsa kake ba wallahi.
Lafiya ta ƙalau wallahi.
Kuma wallahi sai na raba ku da ita. Sai ka sake ta wallahi, ba za ka zauna da wannan matsafiyar ba wallahi.
La ilaha illallah.
Wai kana jin ta?
A'a dan Allah ki haƙuri.
To sashe da ke ni, zo ka da ke ni, ka sa kaka da ke ni. Mara kunya fitsararriya, algunguma, munafuka.
Wallahi zo mu je raka ki.
Ba wani ban kai ka kawo ni? Na ce kai ka kawo ni? Ba zan je ka raka ni ba. Ai wallahi sai na raba ku. Sai na raba ku da shi, ba za ki taɓa zama da ɗana ba. Matsafiya kawai. Kai kuma ba a hankalinka kake ba. Na sani za a nemo maka magani a raba ka da ita, sai ka rabu da ita wallahi. Munafikin banza, yar iskar yarinya kawai.
Ka ci gaba da yi min wanke-wanke na, ma me yasa ka bar ƙofar nan a buɗe?
Wallahi yara ne. Yara ne wallahi ba.
Kaga, bar aikin nan zo na.
Gani, ranki ya daɗe, gani.
Wato shine da na sa ka wanke-wanken sai ka tashi ka bar min ƙofar nan, aka ka bar ƙofar har uwar taka ta shigo.
Wallahi ne zan ba almajiri abinci ko sai na tura na ta datse, ashe bata datse ba, amma da Allah ki haƙuri zan dinga sa kwaɗo ina rufewa wallahi.
Na ji daga yau ba na son irin wannan, kar ka ƙara min irin wannan gangancin.
Ba zan kuma ba, ai na daina. Ba wanda zai ƙara zuwa gidan nan wallahi in baki ba izini ba.
Ka tashi ka je ka karisa aikin nan, ka zo ka yi ka karisa sharan cikin gidan nan, ka zo ka yi sharan tsakar gidan.
Ɗazu na yi shara.
Ina maka magana kana mayar mu?
Akwai hisabi a ran kiyama, za mu mace duk daren daɗewa.
Yanzu haka maganar da nake ma muna so mu san ta inda za mu shiga mu fita mu raba shi da wannan mushirkar da yake aura.
Gaskiya dai ya kamata.
Kuma idan buƙatar hakan ta taso, ni ma akwai 'yar shawarar da nake so zan bayar. Gaskiya.
To shikenan, in ya so in Allah ya kai mu, tunda yanzu mahaifiyar tamu ba ta nan, ta tafi gun wani a nan gun Malam Isa ɗin nan mai almajiran nan, akan za a yi addu'a akan abun. Idan ta dawo da yamma sai in kira ka, sai mu je gunta, sai mu ji menene abin da ya kamata a yi.
Shikenan, ba matsala. Insha Allahu idan hakan buƙatar hakan ta taso, insha Allahu ni ma daga ɓangare na akwai gudunmawar da zan bayar insha Allahu.
Na gode.
Insha Allahu.
Godiya miki.
Ba damuwa, bara in je.
To shikenan, sai ka Sai ka ji ni din.
Yawwa. To shikenan, ba damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rayuwa ne.
Kabir, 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 kana cikin wani hali. Allah ya raba lafiya, Allah ya yi wa.
Wato Kamalu, abin da ya sa na neme na kira ka sa mu zauna da kai. Ina son tambaye ka ne, wanne mataki kuke ɗauka ne a cikin gidan nan? Sabida abubuwa biyu da suke ban mamaki. Farko kan ban ɗau abin da mahimmanci ba, amma na biyun ya fi tunzura ne, ya fi ban mamaki. Saboda tun na farko da na ga ya ɗauko abin ɗiban ruwa ya zo zai ɗebi ruwa da kansa.
Shi Kabiru.
Shi Kabiru. To sai nake tunanin ko ruwa ne ya ƙare musu. Kaga zai iya zuwa ya ɗiba ko?
Eh, haka ne gaskiya.
To amma babban abin da ya tunzura ne ya ban mamaki, da na gan shi wai jaka da baya a rataye da jaka a ka, wai suna wani tallan magani. To kaga wannan abin? Wannan abin shine ya tsaya min a rai.
Gaskiya.
Shine nake ta mamaki. To shine na ce bari dai in same ka in tambaye ka, wai wanne mataki kuke ɗauka kai da umman naku a cikin gidan?
To mataki dai gaskiya muna ɗaukansa. Dan a yanzu magana da nake ma, umman tamu ta fita ta je gurin wannan malam mai dala'ilu suke cewa ne, za ta je akan ta karɓo magunguna, domin kai ma ka san umma dai ba za ta zauna ba. Ni kuma muna nan dai muna ta samun matsaltsalu da ita matar tasa. Da yanzu haka so nake in je gida na ɗan wanka, zan je ma gidan nasa saboda kiransa da umma ta ce in je in yi. Amma ana nan ana ɗaukan mataki, magana ta gaskiya akan abun, saboda duk abubuwan da ka gani kake tunanin kamar zarge-zarge ne ko mutane ne suke ta faɗa, ba haka ba ne, magana gaskiya haka ne. Duk abin da ka gani wallahi matan nan juya shi take, abin ma ƙara ta'azzara take, wai ta mai da shi samfur.
Kaji gaskiya.
Samfur ɗin wai da ta mai da shi wai na tallan magani, idan mace tana son maganin mallake mijinta, za ta nuna mata shi Kabir, wato mijinta, ta ga yadda take juya shi, ta tabbatar maganin ta yana aiki, saboda ita ma ta je ta gwada ta gani. To wallahi abin da ake ciki kenan kuma, amma insha Allah muna nan muna ɗaukan mataki.
Alhamdulillah, ni ma zan je gida. Duk da ni ma ba zan zauna ba, zan ci gaba da ɗaukar mataki ni ma akai. Yauwa, zan biya ta gidan ni ma in je ya ake ciki.
To shikenan, ba damuwa.
Yauwa, Abin da za a yi kenan.
To na gode, ni yanzu bari in ƙarasa can gida.
To shikenan. To shikenan.
Na gode, Sai da kulawa.
To shikenan Kamal. Yauwa.
San da fitowa. San da fitowa bibi, yau rana ta yi sosai.
Yanzu dan Allah dan Annabi, tun safe ka duba gidan nan yanda yayi.
Na share.
Ka share me? Ka share a nan gurin? Sai yanzu da na fito ne ma tukuna kake ƙoƙarin zaka share. To ka tashi ka share gidan nan yanzu yanzu na minti 2 yayi yau.
Alola ne a nan. Alola ne.
Wa tsakar gidan ma kai alwala? Eh lalle samun guri yayi yawa. Ni kake wa alwala a tsakar gida? Ka tashi ka je ka bi ka share ruwan nan duka, ka share shi. Ka cire takalmin nan, wani irin ni in sa takalmi ina zaune, kai ka sa takalmi?
Tuba nake. Baby, baby. Baby na. Abin da kike so nake so.
Wannan karar tsintsiyan tana damuna, kai a hankali. Ba ka jin ana dokin ne? Ka je ka duba. Duba.
Nan ne?
Baby, wasu mata ne suka zo. Ina ganin kamar ko magani suka zo.
Mata, kai ka je ka, sai na faɗa maka ma kwastomi na ne.
Su shigo?
Ka je ka buɗe musu dalla, kai sauri. Ah. Tab, wannan ai abokan arziki ne.
Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa.
Salamu alaikum.
Sannu ku da tashi, ku ɗauko musu abin zama mana.
Sannu ku da zuwa.
Ajiye nan. Je ka ɗauko ɗaya. Bismillah. Ku shigo mana.
Sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa. Bismillah, bismillah.
Sannun ku da zuwa, bismillah. A'a, ku ne a hanyar nan?
Wallahi.
Ya dai? Me kake yi?
Ba komai.
Ba komai.
Shara ce na.
Ban ce ka daina daga tsintsiyan nan da ƙarfi ba. Ya hanya? Kun sha rana.
Lafiya kalau. Lafiya lau, ya aiki? Ya gida?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ba na ce kai sharan nan tsintsiyan nan kasa kasa ba, tana damun mu da kara da kara, baka ji muna magana ba ne? Ban sani. Ku ce ku ne a hanya.
Wallahi mu ne a hanya.
To yayi.
Dama na zo ne an san wannan maganin naki. Me kyan nan na mallaka nake so, mai kyau zazzafa, wanda irin wanda kika mallake mijinki.
Ai karki damu, magani na kai ba ma magani ba, magunguna na duka babu mara kyau. Duka masu kyau ne. Ke ba yanzu ba ga samfurin nan kin gani ba? Me tantama akan maka? Ina magana.
Na?
Na amma za ka ce ba ran ke daɗe ba baby ba komai.
Baby. Gani.
Ka je bakin ƙofar na akwai wani magani a farin leda, ka ɗauko min shi.
Gashi baby.
Ba za ka gaishe da su ba ne?
Ina yini?
Aina lafiya.
Ya gida. Ina yini?
Kana ta washe baki.
Ya gida.
Aiki ana ta yi kenan.
Lafiya da i wallahi.
Ka sha, je a ci gaba da aiki. A je a ci gaba da aiki. Kin gani yadda muke fafatawa. Ke mazan nan in ba da haka ba.
Gaskiya da
Allah ko su suka samu dama gasa maka aya a hannu.
Har na yi ƙiba ma.
Ke Hajiya ma ki zama baki ba za ki ba. Allah ya sa mijin naki dan akwai ne. Duk abin da kika ce mai wallahi sai ya
Yana da shi, amma ƙanƙamo ya tarke hannu.
Za mu yi maganin shi, ba dai kin zo guri na ba. Kin ga wannan maganin? Kin ga maganin nan? Wayyo Allah, za ki bani labari.
Allah.
Kin ga in ta yi amfani da maganin nan? Ki saka shi a cikin ruwa. Ki jiƙa mai, ki ba shi ya sha, bai sani. In kin sha maganin nan kai ko ne wallahi ko jaki jaki kika ce miki sai ya miki.
Kin tabbata?
Ai billahi lazi, tun da muke zuwa tallan magani da baby ba macen da na taba ji ta ce maganin ta ba shi da kyau. Ai maganin mu mai kyau ne.
Kai?
Na, baby.
Wa ya saka? Wa ya sako ka cikin labari?
Wai talla na ƙara yi. Talla ne.
Yanzu kai har ka samu daman da ina magana da kawaye na ka zo kana samun baki? Je ka zauna a ranar ke. Ke dai gashi. In Allah da zaki bani labari mai daɗi.
Gaskiya zan baki labari. Tab, in abin nan ya faru.
Ba matsala, ki je ki yi amfani da shi.
To shikenan, sai an jima kawai.
Amma ba za ki karɓa ba. Kin ga ina da na farin jini da na samun miji da na mallakan samari.
Za mu dawo dai, za mu dawo.
Au to shikenan. Allah ya tsare.
Amin.
Raka na. Ban yi maka magana ba kake ƙoƙarin tashi, zo nan.
Baby, ki haƙuri wallahi. Ai wai rufe ƙofar.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Kai wani irin mutum ne da ba za ka shigo ba za ka yi sallama tun daga waje ba har sai ka shigo cikin gida kake amsa kake sallama?
To gun mai gidan na zo. Ai ba gunki na zo ba, wa yake take?
Waye
Yana ina kika sa shi?
Waye mai gidan?
Mai gidan ne baki san shi ba, mijin naki shi nake nema, kuma ina so in gaya miki umma mu ce ta turo ni. Tace in zo in gaya masa tana son ganin sa. Don haka ni ina ruwana da ke.
To ka bari idan na yi tunani, zan yi tunani. Idan na yi tunani na ga zan iya barin shi ya je, in bar shi. In ko ba zan iya barin shi ya je ba, sai dai ku ji shi.
Ko Yanzu kina nufin wai umman tamu ta tura a kira shi har ke ce ke din banza?
To babar ku baba ta ce, ko kuma an gaya maka uwar ku uwa ta ce? Ka faɗa garin murya.
Subhanallahi wa inna
Wa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai kashe ni.
Inna lillahi.
Kai, lafiya? Me ya faru?
Zai kashe ni.
Kai, kai, haka, haka.
Wallahi jinin da ya halatta.
Kai, ya halatta, me ya ka Musa?
Me?
Kai,
mata ta yi zaga.
Saboda ya zagi mata.
Kabe ya zagi matata, billahi lazi sai na kashe shi.
Baka da hankali? Kai, baka da hankali ne?
Wannan ba kawunka ba ne ba.
Baka da hankali Ba kawunka ba.
ba.
Wallahi sai na kashe shi.
Baka da hankali? Kai, kai, kawunka nan.
Ba kawunka ba ne ba yake maka magana.
Ba ka
Kamar ta ya zaga.
Ban ka ya zagi matarka?
To kai sai ya halatta.
Inna lillahi wa
Baka da hankali?
Wallahi.
Matar ta ce ta saka ka biyo da wuka kai sassara yi.
Dan na ƙyale shi, Allah ya
Baka da hankali?
Wallahi duk masifar da za ta afku sai na ga.
Wato
Wallahi sai na ga bayan.
Kai Matar ta ce ta saka kamar dan yan
Jama'a.
Wannan ba daidai yake ba. Wannan ba daidai yake ba, an samu matsala.
Kai, wannan irin ɗurin gona ne dan an zagi matarka zaka ce jinin mutum ya halatta?
Billahi lazi sai na kashe Kamar.
Ba za ka ne ina magana kana magana?
Wallahi sai na kashe.
Lalle yaron nan ka kawo ka ce ne?
Tashi hankali.
Ina mutumi na, kana ji? Gaskiya a je a samu matan nan, wallahi ai mata wannan, in ba haka ba gaba ba mu san me za ta sanya shi aikata ba. Batin da Allah sanya da suka sha kwana muna nan zaune muna firan mu, ina jin da yanzu shikenan wata magana ake ba wannan ba. Yanzu ka duba wannan wuka dan girman Allah.
Lalle yaron nan ya haukace.
To gaskiya ya kamata mu je mu sauri mu je mu samu matan nan.
Soyayyar mace hauka ne?
Ka dai gani kai ma da kake kawo sa kenan.
Abin da za a yi kenan.
Gaskiya mu je.
Duk abin da ya sami yaron nan bari kawai dole mu ɗau mataki.
Gaskiya.
Kai. Wato har ke ce za ki ɗau makami ki bai Kabiru zai kashe Kamal?
Ni kuma? Wallahi ni babu ruwa na, ban ma san lokacin da ya ɗauka wukan nan ba.
To da kin hana shi yadda yake jin magana ki, ai da ba zai aikata hakan ba. Yadda yake jin magana ki.
Kai ma ka ce yana jin magana ta, lokacin da ya ɗauka wukan na sani ne, na ma san ya fita ne.
Ba za ki ji magana miki wata magana guda ɗaya. Wallahi da ya fita da wukan nan, da a ce ya same shi ya yi masa wani abu ko ya yanka sa ya mutu, wallahi muka zo gidan nan sai mun danne ki mun burma miki wannan wukan ke ma.
Saboda ni na fita da wukan na je na kashe.
Ke kika sanya shi ai.
Tsaya ki ji. Duk abin da kike mun sani. Mun san duk abin da kike aikatawa. Saboda haka duk abin da ya same shi, to wallahi ki kiyaye. Shikenan.
Wallahi ki kiyaye.
Na dai gaya miki.
Komai komai zai iya faruwa wallahi.
Wannan Wannan makami?
komai zai iya faruwa.
Kawai yaro ya zo ya daki matata, ya zagi matata, a ce jininsa bai halatta ba, har a dinga wani rirrike ni. Billahi lazi ko me zai faru ido na idan Kamal yau. Wallahi wallahi ko me zai faru, wallahi ko me zai faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, lafiya na ka zauna a nan kana ta kuka kai kadai?
Ina kuwa lafiya.
Me yake faruwa?
Kamar kawai ya zo gida ya sami bebi. Kawai ya mata magana, ta mai magana ba ladabi, kawai ya hau dukanta. Kif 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 ga zagi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ku ina zan bar shi? Zan bar Kamal?
Kai haƙuri mana, kai haƙuri.
Ai billahi lazi ba zan hakura ba.
To yanzu kana ji?
Eh.
Ka tashi ka tafi gida.
Gida?
Yi mana.
Ni yanzu je gida? Ai.
Idan ka ga na je gida ba sara kan Kamal ne ba, na kai mata kan Kamal a amarya ba. Ai ba zan zauna lafiya ba.
Ba ka zauna lafiya ba?
Eh wallahi.
To me yasa?
Ai kawai in datsa kansa in kai mata.
Kana ji?
Eh.
Ka yi haƙuri, ka tashi mu je gida, mu je ba ta haƙuri. Ka tashi mu tafi. Ka ji? Ka tashi mu tafi gida.
Amma wallahi kai zaka dinga magana.
Eh, ni na je ya da nan ba ta haƙuri. Kar ka damu. Ba abin da za ta ma.
Billahi.
Eh. Mu je ka je. Mu je. Mu je.
Billahi lazi Kamal.
Ya haƙuri mu je.
Wallahi.
Ka shigo mana, ka tsaya kana tara baraɓe. Kai. Ka tawo da Allah. Ha. To ka tsaya kana tara baraɓe. Kai. Lafiya?
A ba kuma.
Kawai da ka zo na kawo ɗaga hannu dala sauke.
Ba kuma wallahi.
Ka sauke ka zauna mana Kabir.
To baby sannu.
Kai.
Faruwa haka?
Ka zo kana mana abu kamar da wasan drama. A zuwa ne mu baki haƙuri akan abubuwan da suka faru. Ki yi haƙuri saboda na gan shi a bayan layi yana ta koke koke. Ba wai wannan abun ba ne ba, ya yi don ke ne, don ƙaunar da yake miki, don soyayyar da yake miki. Shi yasa na ce mu je mu baki haƙuri. Ki haƙuri.
To ni na ce mai wani abu ne?
A'a.
Ko na ce ka je kai wani abu?
To ka gani ma ba wani abu da kai. Ka zauna kake ta koke koke.
Ka zo kana ta wasu abubuwa ne.
Wai ka saki jikinka mana.
Ha, na saka wallahi. Ai tana da kirki. Billahi lazi tunda muka yi auren soyayya ko na rantsi da Allah ta girki mai daɗi, ta mana miya har da man shanu wallahi.
To ni duk ba wannan ba. Yanzu dai kaga ta wuce, ba wani abun da ya faru. To ni yanzu zan tafi, na bar ku lafiya.
Tafi kenan?
A kai zaman ka kawai.
Zauna ne?
Eh, ka zauna ka ba komai.
Na gode.
Amarya.
To sai an jima.
To sai an jima.
Zan zo an jima.
To.
Zan zo wallahi.
Kai yanzu dan Allah dan Annabi ni nace kai wannan abu? Ni nace ka ɗauki wuƙa ka ce za ka kashe shi?
A'a wallahi.
Na saka ne?
Ɓacin rai da daga yadda da ke ga zaki.
Ban ce maka ba idan ban saka abu ba ka daina yi ba, ka daina ɗaukar hukunci ba tare da shawarata ba.
Ba na sanin na aikata, sai na aikata nake gane ni kaina na aikata. Zafin rai.
Aminu alaikum salam. Ah, amarya.
Na'am.
Sannu. Yawwa.
Sannu da dawowa.
Yawwa, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Yawwa, sannu.
Bismillah. Ai, amarya, ruwa ne? To, bismillah.
Sannu, me ya faru? Sannu, me ya faru?
Yawwa. Ai. Sannu, ba komai. To, kai, alhamdulillah. To, bari kuma in tashi in tafi dan fita ko?
Ina za ka?
Zan dan fita ne ai. Bismillah.
Kamar ya za ka fita?
Eh, zan je gurin aiki mana.
A'a, gaskiya yau ba inda za ka je, ai yau rana ta ce.
Haba amarya, ki bar wannan zancen mana.
A'a, yau zaunawa za ka yi ka taya ni aiki.
Kamar yaya? Ki bar nan jiya nemo abin da za mu ci mana.
Kamar ya?
Ai garan jiyan fitan nemo abin da za mu ci a gidan.
A'a. Zama za ka yi. Ga shara nan, kai min shara, kai min wanke-wanke.
Haba amarya, haba. Shara kuma? Ai ki bar ni, barin jiyan je in fitan nemo abincin nan.
Wai ina za ka? Ina ma magana kana ce min za ka tafi?
A wai ya kike wai wannan ya kike wannan abu? Kai, to bari ki ji, idan ba abin da kike tunanin matar Kabir tana masa zaki min a cikin gidan nan, to wallahi biki isa ba. Na sha kanki, wallahi biki isa ba. Kai.
Ru'u ba. Matan nan ni za ta yi haka, ni za ta cuta ta sa ta raba ni da mijina. Bari na je na same ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Oh. Baiwar Allah, lafiya na ganki haka kina ta rawan jiki? Ranki a ɓaɓɓaci kamar wacce aka kaɗo daga gida?
Kin je kin bani magani, kin ce min maganin ki yana da kyau. Ina zuwa in na jika shi da ruwa na bashi magani, ina zuwa zai fara aiki. Gashi aiki na ga alama a gurin mijinki, amma kin tashi kin bani wani jakin magani, na je na yi bai min komai ba. Ƙarshe ma mari na yayi. Haka kurin zaki ja min saki? Gaskiya wannan maganin ba mai kyau ba ne ba, ki je ki ba ki bani maganin ki yayi, kin ce maganin ki yana da kyau.
Matar ta za ki zo cikin gida kina ɗaga mata murya? Wace ce wannan? Idan kika ƙara ɗaga mata ta rai, billahi la ilaha illa huwa sai ka karya ki. Na baby.
Wa ya saka?
Na ba ko.
Kai shiru.
To baby.
Kin ga malama, dukkan magunguna na magani na nake amfani da su masu kyau ne. Sai dai in ke ce gurin barin jiki zaki mallake miji kika je kika amfani da magani ba daidai ba. Wannan na yadda.
Wani ba daidai ba? Kin bani magani gashi ba shi da kyau, zaki sa aure na ya mutu? Ki kashe min aure haka ake yi? Allah ya isa, ga maganin ki nan.
Ke dai kanki aka jiyo. Kai kuma idan ina hayaniya da mutane na, kar in ƙara jin ka samun baki. Wuce ka koma ciki da Allah. Dan zo nan. Ɗauki wancan abu. Shiga da shi ciki.
Wato Kamalu, kwana biyu na san ka daɗe ba ganda ba kwana biyu.
Wallahi kan ko jama na zo na aka ce min baka na wai kayi tafiya, na ce to.
Kwarai da gaske. Wato na shiga wani ƙauye ne wai shi da ƙasoyi. Saboda ina ta fafutuka, ina ta fafutuka in samo wato wannan layar, bari ka ganta.
Alhamdulillah.
Eh. Ka ganta?
Narki.
Wannan layar ka ganta? To a gun sarkin mayin garin na samo ta, na karɓo ta. Kuma wannan laya da kake gani ba a sai da ita, ba a sai dai a ba da aranta.
Kai.
Saboda mahimmancinta.
Tashin hankali.
Kamalu.
Na?
Wannan laya da kake gani, duk wani sihiri da kake gani a duniyan nan
Alhamdulillah.
da aka yi wa mutum ɗan adam, to insha Allahu in dai ya tsallaka ta, to ya kare.
Alhamdulillah.
Saboda haka
ta yaya shi zai za a kira shi ya tsallaka?
Alhamdulillah. Wato wannan abin da nake so da kai, ina ƙarƙashin ƙofa irin ta ƙofar gidan nan, idan ka same ta haka ɗin nan, ka sa ta haka ƙarƙashin ƙofa, to insha Allahu in dai ya fito mutum, in ya fito ya tsallaka, to kowanne irin sihiri na jikinsa ya kare.
Alhamdulillah.
Kai ba shi ba ma, kai kowace taimar matarsa ko matarsa da ta yi masa, to in dai ta tsallaka to shirinta ya babu.
Allah na gode ma.
Ya kare.
Alhamdulillah.
Saboda haka ka lallaba, ka lallaba ka je ka saka, kar ka yadda a gani a wannan ƙarƙashin ƙofa da na Yawwa, to ka sa ta.
Na gane, na gane. Ta.
Kar ka yadda wani ya kai ko wani ma ya gani, in fa ya ɗau layan nan, to zai ta rayuwarsa.
Inna lillahi, ita ba a satar ta.
Ba a satar ta, saboda haka ko ya ɗauka ƙarshen rayuwarsa ya zo don mutuwa zai.
Na fahimta.
Saboda
haka na fahimci abin da zan yi, in ace ta ƙasan ƙofar, in koma tsaya, idan ya zo ya tsallaka.
ɗan gari Yawwa.
Wato koda ita koda da shi da ita suka tsallaka
ma, ko shi da ita ne kamar da na gaya maka.
Duka sihirin su ya kare.
Gaba ɗaya sihirin su ya kare, in shiri ne ma da ita gaba ɗaya ya kare.
Alhamdulillah.
Za ka sha mamaki, Kamalu.
To shikenan, na Ni yanzu ma fa kai tsaye wucewa zan wallahi.
Za ka sha mamaki. To alhamdulillah.
Don ni Kabiru ya samu lafiya wallahi shine burina.
Zan lallaba in je in saka, ina saka ta kuma zan ɗauko.
Ƙoƙarin da nake ma kenan, nace zan je wannan ƙoƙarin ai, saboda wannan yaron halin da ya shiga ai.
Alhamdulillah.
Yawwa, saboda haka yanzu wannan gashi.
Ta.
Kamar yadda tsara ma.
Ta, na gane.
Haka za ka yi. Ka kula da ita.
Ta, a sosai fa.
Idan ya gama tsallaka to ka ɗauko abarka fa ka dawo da ita.
A kana nan zan kawo ma yanzu.
Yawwa.
Ai in na je ba zan bar gurin ba har sai ya fito.
Alhamdulillah.
Ina kallo za a yi komai. Bari in je.
Kai.
Na gode.
Na gode maka. Kai, alhamdulillah. Kai, wannan yaro Allah sakar ya shirme.
Kuka mata, kuka mata, kar ku cutar da mazajen ku, akwai hisabi a ran kiyama. Za mu mace duk daren daɗewa.
Saboda samun waje ma nan bacci yake. Bacci har da nishari ko? Ka tashi a gurin nan!
Baby, san da fitowa baby.
Saboda samun waje ma ka zo ka kwanta kana ta bacci ko? Ina maganan girkin kuma?
Eh, na ɗora, bari duba. Bari duba baby, wallahi iska sanyi sai bacci. Sai bacci.
Sanyi ko?
Na subhanallah, kin ga ruwan ya ƙone.
Kenan ka kashe ni, zaka lalata min tukunya, kai ba kuɗi kake da shi ba da zan saya ka saya min. Ka je ka ɗebo ruwa.
To.
Kai sauri dama. Bot ta nan zaka ɗauka.
To. Wallahi ban san ya bushe ba, ruwan ya ƙare.
Zo ka sauke tukunya.
Na?
Sauke tukunya.
To.
So kake ni zan je in sauke maka ita ba.
A'a a'a. Yawa to. Bari yanzu na ai zan samu ruwa.
Kai sauri dama.
Sannan.
Uban wa ce ka dawo?
Ubanki ne ya ce na dawo. Na ce ubanki ne ya ce na dawo. Daman irin abubuwan da kika dinga yi min kenan saboda ba ki da tsoron Allah, ba ki da tausayi, ni kika dinga azabtarwa.
Kabiru, ni kake zagi?
Ina magana kina magana? Da ni kike magana.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. A'a, kamar Kai.
Alhamdulillah. Ai in baka labari.
Na'am.
Ina zuwa na lallaba kamar yadda ka faɗa.
Yawwa.
Na saka ɗata.
Alhamdulillah.
Ina saka ta. Yan mintuna kaɗan.
Yawwa.
Wallahi ga Kabiru nan da botukayen ruwa. Wai zai je ɗiban ruwa.
Alhamdulillah.
Da botukayen ruwa.
Yawwa.
Ya tsallaka ina laɓa duk.
Yawwa.
Ka sanya abu ya bani mamaki? Kabiru yana fitowa yana tsallaka ta.
Yawwa.
Daga yayi wani haka. Ya shiru jim.
Yawwa.
Alamar abubuwan da yake jikinsa suna kakkaryewa.
Alhamdulillah.
Kabiru kawai ba sai ya koma gida ba. Ruwan da bai ɗebo ba kenan, ni kuma ina tahowa na zaro layar na taho kamar da kace mun gata.
Yaro ne basira, na san ba za ka shirme ba ai. Kai, alhamdulillah kai. Na san ba kai to kaga yanzu alhamdulillah. Aiki yayi kyau. Alhamdulillah.
To ai yanzu Kamalu, abin da nake so da kai, ka zuba ido yau zuwa gobe, wallahi za ka sha mamaki.
An gama.
Za ka sha mamaki na gaya ma.
Ni fa tun yanzu na sha. Wallahi tun yanzu na sha mamaki.
Ka fara gani kenan.
Wallahi na fara gani.
Alhamdulillah.
Allah ya sa Kabiru ya warware mu sha mamaki a garin nan.
Da mu kowa sai ya sha mamaki. Ka gani?
Mun gode.
Mun huta wannan abu da muke ciki.
Wallahi.
Dan shi yana ciki, mu ma muna ciki.
Wallahi ba mu tsira ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hajiya. Hajiya sista, mun gaji wallahi. Sannu, ina kwana? Ina gajiya.
Mun abin da ya kawo mu saboda abin da ya faru a tsakanin ku ne, shi yasa na ce mu zo don mu baki hankuri akan ki yi hankuri da abin da ya faru, saboda matsala aka samu. Sannan kuma mutane suna faɗa cewa maganin ki yana aiki sosai, kuma ma abincin aka mun gan alama ba ga mijinki na ya zauna ba, sai abin da kika gan dama za ki yi mishi.
Ni ma dai haka na gani. Ga shaida nan a gurin mijinta, bari ma ki gani. Je ka ebo mana ruwa. Baka ji ni ba ne, magana nake ma, je ka ebo mana ruwa. Ko sai kin mai magana ne?
Ina zuwa.
Yawwa, kin gani? Gashi nan kafin ta yi mai magana ma gashi nan. Kafin ma ta ce mishi ya je ya ebo har ya tafi. Shi yasa na gaya miki maganin shi, maganin ta yana da kyau. Kawai aka samu ne.
Don kutumar ubanku, damun kuma da ku ake haɗa baki ake cin duk ranar da na ƙara ganin ku a gidan nan, tunda da ku ake haɗa kai ake cin mutuncin maza, billahi da sai kun gane ku. Ke kuma ina nan tare da ke, aure babu rabuwa, ina nan tare da ke sai na zauna na ga duk masu zuwa gidan nan wanda aka dinga haɗa kai ana cutata da su. Daram zama da ni. Bismillahirrahmanirrahim.
Ranka ya
Ma? Saki ne? Ko ta nake ɗauko mu? Na ce na manta ne?
Ya haƙuri. Na ce.
Na? Me?
Fita za ka yi ne?
A, zan zauna a gidan ne? Ko akwai wani abin?
A ba komai.
To.
Za ka dawo da wuri ne?
Ah, in ma ban dawo da wuri ba, ko kwana nawa zan yi ma? Menene a ciki? Ina na ajiye abinci a gidan nan. Ko kwana nawa zan yi? Ki dafa abinci ki ci mana, mene sai an tambaye ni sai na dawo.
To.
Sai ne?
Ba komai, godiya nake.
Kin ga gidan yadda ya kaca kaca. Ko ni ke jira in gyara?
A'a.
To ɗauki tsintsiya ki fara aiki kafin in dawo.
A da
Kar na dawo in same shi gida ba a gyara ba. Kin ji me nace?
A da lafiya.
Allah ya sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni ne mai shara? Gaskiya asirina ya gama tonuwa wallahi. To mutumin nan yadda na fara ganin yake min haka kafin ya fara duka na, kamata yayi in bar gidan nan. Kai, ya na ji kofan a rufe? Kar fa A ce mutumin nan kulle ni yayi ya tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kabir.
Ah, Habu, san da fitowa.
Lafiya na ganka anan?
Lafiya mana, sai alkhairi.
To ai ni gaba ɗaya na ganka hankali na tashi yake saboda irin cin mutuncin da matarka ta yi min.
Dole hankalinka ya tashi. Gaskiya, kuma kowaye aka masa haka dole ba zai manta ba. Shi yasa ma na taso na taho takanas ta Kano har zuwa nan domin in tafi da kai in kai ka can gidan in sa ta ta baka haƙuri. Ni ma kaina a lokacin ba hankalina ba a jikina yake ba. Daga baya duk ake min bayani na gane duk abin da yake wakana. Kai haƙuri Habu.
Yanzu Kabir kana nufin komai ya riga da ya wuce? Ka faɗa min gaskiya, ko dai ta ɗora ma tallan magani ka je ka cinye kuɗin ne?
Ba wani tallan magani, komai ya wuce, komai ya zama labari. Insha Allahu kuma haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ba komai wallahi, ka zo mu je gida.
Kaga dai na shirya da fita zan yi, amma domin na tabbatar da abin da kake faɗa, bara in biya in je mu gaisa da ita.
Insha Allahu, na gode.
To shikenan, mu je.
Ai sai haƙuri rayuwa.
A'a Kabir, ya naga gidan a rufe?
Saboda tsaro, ba don tsoro ba.
Kuma ka ce min tana ciki.
Ai kulle ya nake don na gasa mata aya a hannu. Ai irin azabtar da ni da ta idan ban ba ta wahala ba, na azabtar da ita ba, ai ba zan huce ba.
Gaskiya ne, ka sha wahala sosai wallahi.
Ai kulle ta nake, ba na fita sai na kulle ta. Haka nake isa. A shigo mu, shigo mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tunanin me kike yi? Ko share baki bakin zauna sai tunani kike? Ko yunwa ce?
A'a.
Ai abokina sai ya zargi wani abu ne. To ga abokina nan Habu.
Eh lallai maganar da ake gaya mun na ga canji wallahi.
Kin gane shi?
Duk ta canja.
Eh, na gane shi.
Yawa, to kin san dai irin abubuwan da kika masa ko? Na haka ki sun kuya ki bashi haƙuri.
A'a Kabir, ba sai ta tsugunna ta bani haƙuri ba. Canji ne kuma alhamdulillah an riga da an samu.
Duk da haka so nake ki sunkuya ki bashi haƙuri.
Ba damuwa, ta wuce. Ta wuce Kabir.
Don haka abin da nake so, me kake so za a dafa maka Habu?
A'a Kabir, ni fa ban zo gidanka da niyyar na ci abinci ba. Maganar da muka yi da kai ne kawai nake so in zo in tabbata, kuma alhamdulillah na ga canji wallahi.
Duk da haka bai kamata a ce baka ci abincin amarya ba. Ai dole ka zo gidan ka ci abinci. Kin masa girki lafiyayye ya ci ya ƙoshi. Mu shiga ciki.
A'a Kabir, ni fa na riga na ci abinci a gida, yanzu ma daga ganin sauri nake zan fita muka haɗu da kai muka shigo gidan nan. Bashi wallahi, na gode.
To ba damuwa.
Na gode.
Ka ci wani lokacin.
Na gode.
To mu je.
Amarya sai an jima.
Na gode.
Kar ki sake na dawo. Kar ki sake na dawo na sami gidan da baki shara ba. Yawa.
Ah, maza.
Ya aka ne?
Kana ta nan kenan.
Wallahi na gana ina dan huta ga nan kuma ni ina ta tunanin kamar man tashi rana na ta fara yawa.
A kar ka tafi, akwai labari. Kai ka san da gidan Kabir nake kuwa?
Kai, me yake faruwa, faɗa mun?
Wallahi tallahi na je gidan Kabir, matarsa gaba ɗaya ta canja, ladabi, biyayya. Kai wai matar Kabir ce take cewa wai in tsaya za ta dafa min abinci.
Wai da gaske kake matar Kabir?
Kai ina irin abubuwan da nake baka labari an yi min a gidan nan, wallahi da naje Kabir ne ya ce wai matarsa ta durƙusa ƙasa wai ta gaishe ni. Kuma ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ni.
Wai kai yanzu kace zo ka ga mu wai da gaske ne?
Ai kawai kai ma ka je gani.
Ai ko idan haka ne to Kabir Allah ya raba shi da wannan masifafiyar mata.
Allah ya kawo mai sauƙi.
Wallahi.
Ni ne mamaki da aka ce wai kake gaya min yanzu wai matar Kabir wai ta shiru.
To ba asiri ba ne ba, kuma ai ya riga ya karu.
Gaskiya ko idan haka ne na taya Kabir murna. Don haka ni ma dole na sai na taka nan da yamma idan rana ta ɗan sanyin nan. Na ji na ba ido na abinci, ni ma na kalli me yake faruwa, na tabbatar da abin da ake faɗa gaske ne ko ba haka ba ne ba. Dan ni har yanzu bai tabbatar ba tukunna, sai na je na gani.
Ni ma haka ne, amma kuma ni na je na gani na tabbatar.
Allah.
Allah.
Kai namiji.
A sai kai. Yanzu Kabir lafiya kalau suke zama da matan shi.
Gaskiya na mai murna sosai.
Bara in shiga gida.
Wai na kai ke ne?
Zan shiga gida.
Eh, ga dan huta, wannan ranar da ake yi ne ta yawa.
Kai dai bari.
Sai abu lafiya.
Eh bros.
Huta.
Baita.
Kamar ya baita? Ban gane ba, kamar ya baita?
Yanzu ka gani ka tuwo din na ganka ina murna kuma ka ce min kamar ya baita?
Kai a tunaninka har akwai wani guri da zan ƙara ganin ka ne maka magana?
Mene kuma?
Wani irin cin mutunci ne baka yi ba da ka taho da kai da matarka?
Kai ma mama? Wallahi baita ban sani ba wallahi.
Lokacin da kai mun gishiri ne akan ka?
Kai a lokacin baka san ba ni lafiya ba.
Oh, baka da lafiya?
Tsakaninka da Allah duk garin nan kowa bai san abin da ya same ni ba.
Abin da ya same ka daban, amma ko babu komai Kabiru ni dan uwanka ne na jini. Da ne maka magana ce mun kai kar in sake na ƙare maka magana.
To ai ban san nama ba. Ban san nama ba, uzurin da zaka min kenan. Kowa ya san ban da lafiya. Ko ita na ma dan Allah bata sani ba. Kai a gida bata gaya ma ba dan Allah dan Annabi.
Na sani, na sani, na sani, ina sane dama mun tabbatar baka da lafiya ai. Jira muke wannan ranar ta zo.
To
ai ban taɓa tunanin a kusa kusan nan za ka gani wallahi kai mun magana ba.
Wallahi ana ta addu'a. Ita ma umma ba zai da take ta addu'a ba, shine Allah ya kawo ƙarshen abun.
Mu ma ita muke ta yi ba dare ba rana.
Shine amma ya za a yi kana ɗan uwana jini ɗaya da uwarka da uwata, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma in ganka in ƙi maka wulaƙanci. Ai ba zan ma haka ba.
Kai yanzu Kabiru kana nufin ka ga mun cewar duk wannan matsala ta riga ta ƙare, wannan aikace aikace nan da shara da ɗebo ruwa ka taho kana kiɗi a cikin layi yanzu ta riga da ta ƙare.
Ta isa ba na ita yanzu lafiya kalau nake. Billahi lazi ina Ka lafiya.
To shikenan. Lalle dai ko za ka fi ni. Yanzu dai abin da zai faru, an jima idan Allah ya kai mu bayan sallar la'asar zan zo in tabbatar da abin da kake gaya min. Kada ya zama na cewar a gabanta baka isa kai ba, amma kuma idan aka haɗu zaka ce bata isa ba.
Na ji daɗin haka. Allah ya kawo ka lafiya.
Zan zo insha Allah.
Me za a dafa maka?
Lallai lallai Kabiru ka samu lafiya. Duk abin da ka dafa zan ci.
Girkin amarya ne.
A wani girki?
Zo ka ci shi.
Ko dai girkin ka ba?
Billahi lazi ka zo ka ci shi. Ai lafiya ta kalau yanzu wallahi. Kalau nake. Wallahi kawo yanzu jina nake fresh. Da kaina sai in ji kamar an samun katon dutse an danne ni. Ba wani abu yanzu jikina kalau nake jina wallahi ina cikin farin ciki.
Gaskiya ne Kabir. Ai haka ake so, hakan yayi kyau Kabir. Ai dama abu biyu ne zuwa abu biyu ne i tabbatar min da lallai ka samu matsala baka da lafiya.
Wallahi abin da ya sa ma ban sake ta ba kawo, saboda irin cin mutuncin da ta muku da azabtar da ni da ta yi, shi yasa na ce bari in zaunar da ita in mata kwantan ɓauna, sai na gasa mata aya a hannu, sannan sai in kaɗa ta ta koma rigar su.
Gaskiya ne.
Dama a riga take ai.
Riga take to gaskiya ne. Ai kaga wannan abu biyun da ya tabbatar min da lalle baka da lafiya. Na farko kaga wannan, kaga da na ganka da kaya niki-niki wai kai ka tafi tallan magani. Kai wannan abu ya min ciwo. Sannan ka zo da kanka wai ka zo kana ɗebo ruwa.
A ina? Har wurinka na zo ibar ruwan kai ma?
Kana nufin duk baka san me kake yi ba?
Har wannan unguwar na zo na ibi ruwan? Ikon Allah.
To wannan abun ne ya ga lalle hankali na bai kwanta ba. Shi ne na ce to wannan yaron tun da ba shi da lafiya zan shiga duk inda zan shiga in je in nemo abin da zan karya wannan. Na san asiri ne ai. Na san asiri ta maka.
Sarki.
To ni na shiga na fita na samo wannan asirin na sa ƙaninka Kamalu. Na ɗau abin na bashi wannan laƙanin na ce ya je ya sa a daidai ƙofar gidanka, daidai ƙarƙashin ƙofa.
Wayyo Allah.
To wannan fitowa da in ka fito ka tsallaka dama zai karye ta, kuma Allah ya taimake mu da ya sa ɗin kuma Allah ya sa kuma ka fito.
Sarki kawu, ina
Kana fitowa shikenan. To nan ne Allah ya taimake mu ka samu lafiya.
Dan uwa mai daɗi kenan. Kawu, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa mai daɗi kenan, wanda ba sa so su ga dan uwansa a cikin bala'i. Kamar duk wulakancin da na masa, shi ma haka shi ya zo ya karɓo abin da ya wannan ɗawainiyar. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ina godiya kawu.
To ai da halin da ka shiga, ya za a yi dan uwanka ya barka a cikin masifa?
Gaskiya ne.
Dan masifa ce wannan.
Wallahi
masifa ce.
Babba ma kuwa na shige.
Ai ba abin da ya fi kwanciyar hankali daɗi, Kabir.
Na gode kawu.
Ka gani?
Allah saka da alheri.
Amin.
Yaushe za ka ɗauko mai ɗakin naka ku zo?
A zan kawo ta insha Allah.
To ba damuwa.
Tunda komai normal, ai zan kawo ta gidan ai.
To ba damuwa.
Yawwa.
Allah ya kawo ka lafiya.
Insha Allah.
Zan koma.
Za mu zo da ita.
To sai an jima kawu.
Shikenan.
Na gode.
Yawwa. Kai, alhamdulillah. Yaro ya samu lafiya. Haba, ai mun shiga wani hali.
Ranka ya daɗe, ga abincin na kawo. Ranka ya daɗe, ga abincin. Na ce.
Me?
Abincinka ne dama.
Abinci? Na ce ki ɗora girki ne? Me kika dafa?
Taliya ce.
Ok, har yanzu kina kan baka kenan. Ba za ki ɗaga waya ki kira ni ki tambaye ni me za a dafa ba. Kawai sai ki gaban kanki. Taliya abinci ce? Ko na taɓa ce miki taliya nake so ni in ci? Sai an ci an ƙoshi ake ɗaukan taliya a ƙara ta. Dalla ɗauke take bar mu wajen nan, ita ba na son taliyar. Ina ga Allah ko in shot da ke.
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Ai yanzu nan zuwan ka kenan yanzu Kabir bai jima da barin nan ba hima yanzu.
A Kabirin?
Yanzu nan ya bar gunnan.
Kuma kaga Allah bai mun haɗu da shi.
Ba ku haɗu da shi ba ko?
Wallahi ba mu haɗu da shi.
Ai, to ai yanzu nan ya bar gunnan yake ban labarin cewa yanzu gidansa lafiya lau. Komai yayi lafiya, komai ya normal.
A ai ni kaina na fahimci sihirin dan ya gama karewa, asirin matan nan ya tono.
Alhamdulillah.
Ai sai ga Kabir a gida. Umman mu tai mamakin zuwansa. Ya zo ya gaida ita. Ta ce, "Kabiru, yau kai ne? Dama na gaya mata yadda muka yi da kai an karya abin nan."
Ƙwarai kuwa.
Ta yi mamaki sosai yadda aka karya abin nan.
Sosai.
Ta ce masa to mara ya sake ta yi mata kora kare. Buɗe bakin sai ya ce wai ai shi yanzu idan ya sake ta, irin azabtar da shi tsawon lokaci da aka ɗauka tana azabtar da shi ya tashi a banza. Gware ya azabtar da ita shi ma wallahi ya ce sai ya gasa mata aya a hannu tukunna zai sake ta.
Haka yake gaya mu.
To wallahi yanzu abin da aka ke.
Sabida ta azabtar da shi sosai. Ba na gaya ma kamar na ce za ka sha mamaki.
Wallahi na Na sha mamaki.
Za ka sha kallo. Wannan asirin na ce dama in dai ka sa shi to insha Allahu an gama.
To ai yanzu ba ma ita kashi kaɗai ta azabtar ba, mu kanmu ta azabtar da mu. Dan irin wahalar da muka sha a kansa kafin mu samu mu dawo da bawan Allah nan, Allah ya taimaka dai ya dawo daidai. Ai an sha wuya. To don haka yanzu ni ma magana da nake ma zan samu in je gidan.
Yawwa.
In je in ga me yake goyi. In ga yaya zaman nasu yake, ya rayuwar tasu take. Dan ya ce min gasa mata aya yake a hannu. To zan haka ni ma zan leƙa.
Ya kamata ka leƙa ka gani.
Zan samu Zan je an jima kaɗan ma zan je.
Saboda ni kaina abin ya firgita ni, kullum ba kwanciyar hankali.
Wallahi.
Na ce to ai ya za a bar wannan yaro a cikin wannan hali?
Ba zai yi ba wallahi.
Hakan shine daidai, shine kwanciyar hankalinmu. Yanzu kaga alhamdulillah idan ka je kai ma idan ka ya gane ma.
Ƙauye ce. Wallahi.
To kaga alhamdulillah ni ma zan tabbatar cewa eh ƙwarai.
Yauwa.
Kaga normal.
Daidai ba.
Alhamdulillah.
Ƙauye ce wala, kangurmin ƙauye a can take samu, in sun shigo ma ba sa komawa. Wallahi.
A can din?
Eh. Ƙauye je rakito.
To ka duba.
Ya mai daidai, dama bai ji magana kowa, bai ji magana iyaye ba, ai dama ƙarshe sai ya girba irin wannan.
Ka gani? Wai ba wanda ya zaton za ta yi wannan abu. Ba wanda ya zaton za ta yi wannan abu.
Yanzu fa rayuwar nan fa sai an ba a hankula, sai addu'a dai kawai.
Ka bari kawai Kamal.
Allah ya tsare.
Kamal, sai a hankali.
Idan na fito zan kirawo ku. Me?
Don Allah wata alfarma nake nema.
Ba ki ga chatin nake ba? Ina jin ki.
Na So dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni in je ni gida.
Gida?
Eh, ina so in je in ga gidanmu ne, in gaishe da mama.
Can riga? Ni ma hukaci ne zan barki ki tafi can riga? To ai ko uwarki ce ta zo wannan gidan. Sai dai ta zauna ga ni ga ta muna magana. Ke ko kira na ta a waya uwarki daga can riga ta ce in baki ku yi waya akan zaki zo. Wallahi ba zan baki ba. Ni ma hukaci ne ni? Ko ta kanwata ce ta yaye ni? Ko nan kene ni? Zan baki tattare ki koma riga. Oke, lakanin ki ya karye shine ke so ki je ki dora za. Yawa. Kin ji me nace? Yawa.
Ka haƙuri.
Wancan abincin da kika dora ki je kiki duba, shi ma ba ci zan ba, don ban sani ba ko kin karɓi wani abu ko an wulo ta katanga kin zuba mun a ciki. Yawa. Satin nake yi. Zancen banza, zancen gobe, mahaukaciya.
A Kabir.
Na?
A kuwa gidan ne na kana ƙoƙarin bamewa.
Ai kullewa nake in zan fita.
Kulle ta kake?
Ai duk maƙotan kowa ya san kulle ta nake.
A nufi na wai ba ta ciki ne yanzu?
Tana ciki, kulle ta nake.
Kamun daidai. Na rantsi da Allah kamun daidai. In ba ka ba sai ta gudu.
Ba mutunci.
Wallahi.
Kullum kuka ga tunani, shi yasa in zan fita sai in kulle.
Abubuwa sun dawo normal yanzu.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi,
To ai daga gida nake, nace bari in zo gurin naka. Ɗazu ma muka magana da kawo, nace mai yau ɗin nan zan zo inda kake.
Allah sarki. To shigo mana, bari mu Tana ciki, kulle.
je. A tana ciki. Nan da nan kana ta sa kwaɗo na ta bata.
Kullewa nake wa.
Ai shikenan.
Yawa. Shigo mana kamar. Taho mana. A'a. Ke, tunanin da kike haka? A'a. Gida sai kauri yake yi.
Inna lillahi, abinci na dora.
Wani wata irin ma kusa da kula kana ɗauko ne.
Wayo, ya ƙone.
Ta ƙona.
Zai ƙone mana. Zai ƙone ai.
Wani shirin ne na.
Tun da ba ke kike siyan kayan abincin ba, dole ki mun albazazzaranci. Haka nake fama, haka take mun wani wahala. Ki bar mun abinci ya ƙone? Ke a duk wajen Allah wata irin mahaukaciya ce. Kai, rashin karatu masifa ne wallahi. Ba kya ganin kamar ne? Ba ki ga dan wana ba ne kamar dan.
To dai.
Ina yini?
Lafiya kalau. Lafiya lau. Kinga, yaya ina da nima albarkacin baki na da zan tofa.
Tofa.
Ta gaskiya. Abin da zan gaya miki, ke kuma tsakani da Allah kin zalunci yayan mu. Kin wahalar da shi, kin cuce shi, kin cuci rayuwarsa. Yanzu kamar wannan, wai ki ɗora mai tallan magani ya dinga yawo titi titi, kuna yawo da shi, ki je ki ta bayani, mutum da rufin asirinsa da mutuncinsa a unguwar nan, amma kika zo kika mai da shi haka. Mu kanmu baki ƙyale ba, kin cutar da mu, kin wahalar da mu, amma yanzu gashi nan Allah ya taimake shi ya dawo daidai. Kuma shawarar da zan baki, ki tsaya ki ci gaba da neman gafararsa a kullum, domin aljanna ki fa ki sani tana ƙarƙashin kafar mijinki, amma mijin naki shi kika zama abin garawa, kike garawa a titi, kike wahalarwa kullum. Allah ne san adadin irin zunubin da kike ɗiba na mijinki. Wallahi in baki nemi gafararsa ba, wutar ki daban take. Gwara ki dinga neman gafararsa safiya da rana da yamma kullum, Allah har ya samu ya gafarta miki, shi ma kuma ya samu ya haƙura. Amma in ba haka ba, wallahi kina tare da matsala.
Kin ji me ya ce ko? Sai ki ba shi haƙuri shi ma. Yawa. Akwai taliya ko? Ɗauko taliya sai mu je.
Taliyar wa? Taliyar wannan zan ci? Allah ya sauwaƙe.
Akwai to shinkafa da wake da ta ɗora mu.
Wallahi baran ci komai nata ba, in mata ce mu daina cin abincinta. Ka duba fa, abinci ake girki tun daga titi fa muke jiyo kauri. Ashe ma wai daga nan gidan ne fa ake wannan girkin. Ka sani ko wani abin aka saka aka ce mata in ta fara abinci sai kanzo kanzo tukunna za ta ɗauko. Wa zai ci abincin gidan nan?
Ai ko ba zan ki shawarar ƴan uwana ba.
Yawwa.
Tun da Umma ta ce mu dinga zuwa can muna cin abinci. Idan na siyayya kayan abinci masu in dinga raba rabi.
Wallahi
kai can nan rabi. Mu je gidan Umma mu ci.
Yawwa, mu je.
Inna lillahi wa inna
Assalamu alaikum. Yau magana muke ta Gwani Lawan. Wanda bai san Gwani Lawan ba, ɗan mutan Jigawa, mai ba da magunguna, wanda ya ƙware a fanni na ba da magunguna na gargajiya. Mu mun fi son ma ka ce ka gwada, ka gwada, ka gwada, saboda ka tabbatar da namu ba irin nasu ba ne ba. Wato Gwani Lawan, Gwani Lawan ya ƙware wajen ba da magunguna musamman na iska, sammu, aljanu ko sihiri, ko kuma matsala ta amma wani jifa ko wani sihiri, abubuwa sun rikice, a nan za ka ga mamaki. Gwani Lawan ya ƙware wajen wannan fanninnikan. Kada ka biyo wa 'yan magunguna wanda suke ta surutai, wanda 'yan bani na iya. Ka zo ka samu Gwani Lawan domin ka samu abin da kake so. In dai fanni na magani ne, maganin mata, maganin maza, cututtuka, magani na rana, ko kuma magani ne na sanyi ko dattin ciki Ko dattin mara, kai duk wata cuta, Allah bai halicci cuta ba sai da ya halicci maganinta. Ka kira Gwani Lawan ta wannan lambar ka mai magana. Ko kuma mutum ne yake ya samu matsala ta sharrin jifa irin na mutanen zamanin nan, ka samu jifa baka ganewa abubuwa, ko akan kasuwanci ko akan wani abu aka ma wani jifa, ka kira Gwani Lawan ka mai magana. Yanzu nan zaka sha mamaki, zaka ga yadda ake aiki cikin kwanciyar hankali. Allah bai halicci cuta ba sai da ya halicci maganinta. Gwani Lawan, domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe shi ta wannan lambar. Dukkanin matsalar ku, ku kira shi kai tsaye, ku tuntuɓi Gwani Lawan, za ku ga yadda ake aiki na gwanaye. Assalamu alaikum.